Ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a na jami'ar jiha suna da ƙorafe-ƙorafe da suke ganin ba a magance masu ba. To shine da suka kawo takarda muka fara mitin, muna duba yadda za a warware waɗannan matsalolin, har da ainihin kai maganan ma ga shi mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu FCNA domin duba wannan matsala, wanda kuma abu ne wanda yake kafin wannan lokaci wannan makarantar kowa ya san irin ainihin matsalolin da ta shiga ciki. Amma cikin ikon Allah da aka kai shi mai girma gwamna, da musamman tare da shi Makaman Sokoto, chairman na wannan governing council, nan da nan yasa aka kafa kwamiti. Kwamiti kuma ya shiga aiki wajen zakulo waɗannan matsalolin domin magance su. Abinda kawai a bai yi ma kowa daɗi ba, musamman shi gwamna da kuma ni, shine ana cikin wannan aiki na kwamiti ba a kammala ba, sai muka ji kawai a ASUU an ce ta yi declaring, wato ta shiga yaji, ta tsunduma cikin yajin aiki. Amma dai tare da haka nan, a cikin iyawar Allah da taimakonsa, an samu zaunawa da su cikin wannan yanayi, kuma aka tattauna, ƙarshen ta ma aka kai ga ainihin aka kai ga matsaya na suka muka rubuta takarda, suka sa hannu, kuma muka sa hannu. Sannan kuma insha Allah abin da ya rage yanzu za a gani cikin 'yan kwanakin nan na abubuwan da suka nema, kamar da shi mai girma gwamna ya alkawari.
Farfesa, ba ka ganin cewa su kansu kila akwai dalilansu na tafiya yajin aikin duk da kuna ƙoƙari da kuka bayyana?
Eh, to wannan shi a damuwar da aka shiga ciki kamar na faɗa, kuma akwai bayanin da na wa manema labarai wanda yake mun yi mamaki, domin jami'an nan dai kowa ya san kafin zuwa wannan gwamnati yanayin da take ciki. Kuma an yi shi gwamna yana shigowa ainihin ya fara ainihin duk kusan gwargwadon abin da suke buƙata, aka fara ainihin kulawa da wasu abubuwa ɗin. Kuma sauran da suka rage ana ƙoƙarin a kammala su, a sai al'amarin kuma ya shigo. Dama mutum idan ya yi aiki ba za a hana shi sa wata manufa ba, ko da ya bayyana a fili cewa ga abin da dalilin da ya sa yake yin wani abu.
Gashi Allah ya ƙaddari an shawo kai. A nan wani kira kake da shi ga su sauran al'ummar gari da kuma malamai?
Na kira na gare su, kamar dai da aka sani, matsala in ta taso ƙoƙarin aka yi amfani da hankali da experience da kuma ainihin hanyoyi daban-daban domin walwale wannan matsala. Iyaye, tun bayanin da aka yi na farko na ga manema labarai, an yi shi ne domin su fahimci cewa duk abin da ya kamata gwamnati tana yi domin ainihin kada su shiga cikin wani yanayi, musamman saboda yaransu da ke karatu. Sannan kuma su malamai ya kamata, tun da dai an san su da ainihin fahimta da sanin yadda yanayi yake ciki, to ya zama duk abin da ake nema a bi hanyoyi mafi kyawu domin neman su. Domin a duk abin da ainihin a zaman lafiya bai kawo, kamar yadda ake cewa, tashin hankali ba zai kawo shi ba. Da fatan dai irin kowa dai zai kula da abin da ya kamata ya yi akan matsala idan ta taso, domin a rinka walwale ta ba tare da ainihin yanayi ya yi muni ba ko ya shiga cikin yanayi da na damuwa. Eh, ɗalibai a dama abin da ke a kansu shine karatu. Kuma yanayi ne wanda yake gwamnati tana gwargwadon abin da take iya yi domin ainihin sa musu samun kowane irin sauƙi domin ci gaba da wannan karatun. So su dage su yi, kuma dama karatu lokaci ke da shi. Duk lokacin da mutum ya yi sakaci, ya lokacin nan ya wuce bai yi shi ba ko bai jajirce ba, to ko da aka ƙare makaranta jaraba ta fito, sai mutum ya ga cewa ainihin ba inda zai je. To amma idan mutum ya dage, ya jajirce, ya kuma tsaya bisa ga abin da ƙa'ida ta shata da doka, to ainihin ana fatan insha Allah abubuwa za su ci gaba da tafiya salon alun ba tare da wata matsala bi iznillahi ta'ala. Iyayen yara abin da ke a kansu shine su duk lokacin da aka yi wani abu irin wannan su rinka ainihin jawo, domin duk wani wanda a ke duk wanda suka jagoranci wannan al'amarin na ASUU da kuma SSANU da sauransu, ainihin mutane ne wanda ke 'yan nan jiha, 'yan nan Sokoto, suna da iyaye, kuma iyayensu ainihin za su iya zaunar da su, su yi ƙoƙarin fahimtar menene matsalar domin su ma su shigo wajen ƙoƙarin walwale ta. Domin duk lokacin da matsala ta bayyana, to ainihin ba wai gwamnati kawai za a bar mai ita ba. Da an samu mutane wanda yake dattijawa masu ainihin mutunci cikin al'umma.
Sun shigo sun ba da shawara, bi iznillahi ta'ala za a yi amfani da ita. Amma dai alhamdulillah, wannan dai sai domin gaba kenan, kuma su rinka ainihin jawo hankalin su yaran hatta da malaman ma cewa a yi abu cikin ainihin mutunci da tsare ainihin dokoki da tsare doka, domin wannan shi zai sa a samu ainihin walwala kowace irin matsala ba tare da ainihin matsala ba, insha Allah ta'ala.
Farfesa, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
Zan so in rufe da cewa al'amarin ilmi, musamman ma ilmi mai zurfi, al'amari ne wanda yake na mutane wanda yake sun ɗago daga ainihin karatu na primary sun yi na secondary, to an kai lokacin da ake cewa an kai mai waɗa, wato an kai abin da ake cewa maturity ko kuma balaga. So ya kamata ya zama duk abin da ake a cikin wannan yanayi na karatu ya zama, ko kuma na yanayin makaranta da ainihin tattauna dangane da ita, ya zama ana sa wannan ainihin fahimta a ciki da kuma ainihin fata alkhairi ga al'umma da kuma fata alkhairi da ita gwamnati wadda ke ƙoƙarin duk abin da ya kamata a yi tana ƙoƙarin yi domin a samu ainihin abubuwa su tafi salon alun cikin nasara.
Muna godiya ƙwarai da gaske.